Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka, wato Fasahar Art TV. Muna mana maraba da sake saduwa a wannan fage da muke karanta wannan littafi, wato a Mubaya'a, wato labarin yaƙi wanda yake koyar da al'ummar musulmai haɗin kai wajen taimakekeniya don kawar da dukkan abin da ke damunsu. Saboda haka mun tsaya a inda lokacin da aljani Ansaru bin Yasir yake gaya musu a shirye-shiryen da za su yi in za su tafi da abin da za su gamu da shi yayin da za su je yaƙar waɗannan halittu masu kama da Yajuju wa Majuju da suka yi tsafince nahiyarsu, suke yaƙar junansu cikin gushewar hankali. Wato yanzu za mu ɗora da labarin mu ji abin da zai ƙarashe bayaninsa da shi. Aljani Ansaru ya ƙara da cewa idan kuma kuna son gani na sai ku yi amfani da dirhamomin da na ba ku, idan akan ƙasa ne sai ka sassoka su a cikin tarin ƙasa ka yi da'ira, to zan bayyana a wajen. Idan kuma a ruwa ne sai kai kamar yadda ka yi yanzu. Da ya gama faɗar haka sai ya musu sallama ya ɓace abinsa. Ɓacewarsa ke da wuya sai Ayyad ya ga dirhamomin da ya watsa a ruwa sun dawo hannunsa, ya jujjuya su a hannunsa sannan ya sa su a cikin aljihu. Dai suna ba Hamza ya kalli Ayyad, shi ma ya kalle shi har zuwa wani ɗan lokaci can sai Hamza ya ce, yanzu menene abin yi? Ayyad ya ce, komawa cikin birnin namu za mu yi mu sanar da su abin da za a yi, daga nan kuma mu yi shiri mu tafi. Take a nan suka zaburi dawakansu suka yi rimi suka turje, ƙura ta tashi sama sannan suka keta a guje. Dama daga Hamza har Ayyad ɗin duk samari ne waɗanda ba za su wuce shekaru 25 zuwa 30 ba, sai dai Hamza yana da girman jiki sosai fiye da Ayyad. Dama kuma tuni sun san junansu tun suna ƙanana a wajen koyon horon yaƙi. Lokacin da suke sheƙa gudu don su koma biraren nasu, kwatsam sai suka hangi ƙura a gabansu ta yi baƙi ƙirin ta tokare a sama. Ko da ƙurar ta ɗan lafa, idanunsu suka saba da yanayin ƙurar, sai suka hangi rundunar mahaya dawakai kimanin su 1000 duk cikin shirin yaƙi. Da suka kusanci mahaya dawakan waɗanda suke cikin shirin yaƙi, sai wani da ke gaba-gaba a cikinsu yau wanda ke riƙe da waɗansu mugayen makamai mai suna Jawurwur ya kalli Ayyad da Hamza ya tuntsire da dariya mai kama da kukan gyare, sai dai ya ɗan daɗe yana dariya sannan ya shiru ya ɓata rai. Ya ƙara duban Hamza da Ayyad ya ce, ku kuma 'yan karambani ma'abota tsautsayi da ƙarar kwana, me yasa kuka biyo ta wannan hanyar? To ina son kowanne daga cikin ku ya yi gaggawar kashe kansa, ko kuma kafin ma ya kashe kan nasa ya kawo dukkan abin da ke jikinsa, sannan kuma ya kwanta ya yanka wuyansa da kansa. Idan ba haka ba kuma yanzun nan na lahira ya fi ku jin daɗi. Na lahira wanda ke cikin wuta ya fi ku jin daɗi. Ayyad ya dubi Hamza, a lokaci guda suka yi murmushi na jarumta. Hamza ya kalli Jawuru ya ce, ku kuma waɗanne irin mutane ne ko iblisai daga cikin iblisan da ake da su a cikin wannan dajin? Tare kuke ce mana mu yi gaggawar kashe kanmu da kanmu. Jawuru ya ƙyaƙyace da dariya, filin dajin ya amsa da sautin muryarsa, daga bisani ya shiru ya ƙara duban Hamza da Ayyad ya ce, tambaya kuke yi ko neman sani, ku da kuke jiyo ta ƙanshin mutuwa? Ayyad daka Jawuru tsawa mai firgitarwa wacce ta sa dajin ya yi amsa amo sosai. Ya ce, tambaya muke yi haɗe da neman sani, kuma dole ka ba mu. Ran Jawuru ya yi mummunan ɓaci, a lokaci guda ya hargitsa gami da fusata ya ce wa wasu Hamza da Ayyad, ni ne Jawuru, shugaban rundunar 'yan tara aradu da tsinin kai, masu tada zaune tsaye, ma'abota son fasadi a doron ƙasa, masu kisan ran ɗan adam kamar kiyashi ba don su ɗibi dukiyarsu ba, sai dan dai kawai mu ga jini a ƙas. Bai gama maganarsa ba Hamza ya dakatar da shi da cewa, kai baƙin iblishi, yau ka haɗu da ƙarafa biyu masu gogawa su fitar da amo, ma'abota kawar da zalunci, masu ladabtar da masu tabbatar da gaskiya. Daga yau kai da rundunar mayaƙanku kun shiga tarkon wuya mai wuyar kuɓuta. Jawurwur ya yi ihu da kururuwa mai tsanani, ya zare wata sharɓeɓiyar takubba mai kaifi ɗaya tana ƙyalli. Idan rana ta haska ta, sai ka ga ta haske ido. Ya ce wa rundunar mayaƙan, "Me kuke jira ne? Ku kamo mini su a raye ko a mace." Gaba ɗayansu suka yi kansu Hamza da Ayyad suna ihu da kururuwa. Cikin hanzari Hamza ya falle ƙatuwar takobinsa, sannan ya zaro farin gatarinsa ya kaɗa su a sama. Shi ma Ayyad tuni ya kaikaice ya zaro dogon makaminsa mai kamar lauje. Suka yi kabbara mai ƙarfi suka tari rundunar, aka yi wata irin mummunar haɗuwa. Ƙura ta dunƙule ta tokare a sararin samaniya, rundunar mayaƙan mutum 1000 suka yi ca a kansu Ayyad da Hamza. Aka fara fafatawa da artabu haɗe da ƙomaji da badakalar fatattakar mazaje. Rayuka suka fara salwanta, jini ya fara tsartuwa yana kwarara a ƙasa, sassan jikuna suka fara rabuwa da junansu suna wargajewa. Ayyad da Hamza suka riƙa ragargazar mayaƙan rayukan mayaƙan dawakan. Hamza da makamai biyu yake amfani, don haka shi ya sa yake yin nasara hagu da dama. Hamza da makamai biyu yake amfani, don haka shi ya sa yake yin saransa hagu da dama. Duk inda ya sa gaba sai dai ka ga gawarwaki baje-baje cikin jini tamkar dabbobin layya. Shi kuwa Ayyad idan ya fusata ya kaɗa makaminsa mai kamar lauje, yakan fauci rayukan mutum 20 a lokaci guda. Wasu sare wuyansu, wasu sare kai yake yi musu, wasu kuma fere su yake kamar yadda ake fere rake ko rogo, wasu kuma ya gididdiba su. Babu abin da za ka riƙa ji sai kururuwa da hargowa haɗe da kakarin zafin fitar rai. Kafin a ɗau wani lokaci tuni Ayyad da Hamza sun yi wa rundunar mahaya dawakan muguwar ɓarna. A cikin kaso uku sun kashe fiye da kaso biyu. Jawuru ya kalli 'yan tsiraran tawagar mayaƙan da suka rage, ya ga shauran 'yan kaɗan, ransa ya yi matuƙar ɓaci, ya kwarma wani irin hargitsatsen ihu, ya zaburi dokinsa da nufin kaiwa Ayyad sara da ƙatuwar takobinsa mai kaifi ɗaya. Cikin zafin nama Ayyad ya sa makaminsa mai kama da lauje ya kare saran. Haɗuwar makaman suka fitar da wani sauti kau, tartsatsin wuta ya tashi sama, suka ɗan ware daga sarƙewar da suka yi. Jawuru ya ƙara shigo Ayyad a guje, kirajen dawakansu suka bangaji juna, ƙura ta tashi sama. Jawuru ya ƙara kai wa Ayyad sara a karo na biyu. Cikin zafin nama Ayyad ya goce saran ya bi iska fu, shi kuma ya daidaici ƙirjin Jawuru ya kafta masa sara da makaminsa mai kama da lauje, sai da ya ɓurma ƙirjin ya ɓulla ta bayansa. Jawuru ya kurma ihu saboda masifa, ya yi tangal-tangal a kan dokinsa. Ayyad ya sa hannu ya janyo Jawuru, sannan ya ƙara ɓurma makamin ya jawo shi kansa har zuwa ƙirjinsa. Ayyad ya sa hannu ya janyo Jawuru, sannan ya ƙara ɓurma makamin ya jawo shi ƙasa, ya jawo makamin ƙasa har zuwa ƙirjinsa. Ya jawo makamin ƙasa har zuwa cikinsa, ya jujjuya shi, sannan ya fafe cikin Jawuru, hanjinsa ya zuba a ƙasa. Ayyad ya zare makaminsa daga cikin Jawuru, sannan cikin tsananin zafin nama ya fille kan Jawuru, kan yayi sama yana juyawa kafin ya dawo ƙasa. Ya yi tsalle sama ya bi shi, ya sa makaminsa ya faffaskara shi haɗe da gididdiba shi, farar ƙwaƙwalwa mai haɗe da jini ta yi fantsali, sannan ya juya a sama ya dirge kan dokinsa riƙe da makaminsa a hannu. Gangan jikin Jawururu ta zube a ƙasa sharaf kamar jiƙaƙƙen tsumma. A can kuma ɗaya ɓangaren Hamza ya tarfo ragowar mayaƙan, sai sukar musu da azabar yaƙi yake ba ji ba gani. Ya nemi musu ɗauki ɗaiɗai yana ragargazar su kamar wani zaki a cikin turken awakai. A daidai wannan lokaci ne kuma ya ji wata kabbara mai ƙarfi, yana duba sai ya ga Ayyad ya ɗaga makaminsa sama sanda ya gama a ragargazar Jawuru shugaban mahaya dawakan. Nan take sai shi ma ya ji kamar an fesa masa wani sabon ƙarfi. Nan fa ya ƙara himmatuwa a kan abokan gaba, yana saukar musu da bala'o'i da masifu na yaƙi haɗe da ƙuntata su da tursasa su.
Har sai da ya galabaitar da su, ya ribatar da su, ya ci galaba a kansu. Wasu suka sadu da suka zubar da makamansu suka ari ta ƙare, waɗanda suka yi taurin kai kuwa suka baƙunci barzahu. Ayyad da Hamza suka yi tsaye a tsakiyar filin suna hucin fusata na jaruman gaske. A ƙasa kuma gawarwaki ne baja-baja cikin jini. Ayyad ya ɗan zaburi dokinsa kaɗan ya fuskanci Hamza, sai ya ɗan yi murmushi ya ce wa Hamza, dubi don Allah, wai waɗannan ne 'yan tara aradu da tsinin ka, 'yan tada zaune tsaye, duk sun riga mu gidan gaskiya. Hamza ya tuntsire da dariya ce, kai Ayyad, ba ka rabuwa da abin dariya. Daga nan kuma sai suka zaburi dawakansu suka keta a guje. Suka ɗan ɗau wani lokaci suna gudun, kwatsam sai suka hangi hayaƙi a sama yana dunƙulewa. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga aljani Ansaru bin Yasir ya bayyana a wajen. Su ma sai da suka cika da mamakin ganinsa, fuskarsa cike take da alamun fara'a da suka ƙara da suka da alamun fara'a da suka alamun fara'a da suka ƙarasa gare shi, sai suka yi sallama. Aljani Ansaru ya dube su ya ce, sannunku da ƙoƙari, ƙarafuna biyu masu goga su fitar da amo. Ya ci gaba da cewa, waɗanda kuka yi artabu da su shahararrun 'yan ta'adda ne, wato 'yan fashi masu wanda suka addabi mutane a cikin wannan daji shekaru da shekaru suna wannan fasadi, wanda an rasa yadda za a yi da su. Mafi akasari da yawa waɗanda suke kusa da wannan daji sun ma tashi sun yi ƙaura, sun yi hijira daga nan saboda halayensu. Sannan fatake ba sa bi ta wannan daji saboda waɗannan. Kai, waɗannan mutane sun shahara har sun fara bunƙasa, suna tafiya gurare da yawa a cikin duniya, suna yin wannan fashi nasu da makami da kashe-kashe. Kuma mutane sun rasa yadda za su yi da su, sun shahara domin ba sa jin sara ma. Ni na yi mamakin yadda aka yi kuka sassare su kuka kashe su. Mu kanmu mu aljanu muna shayin waɗannan mutane domin da tuni mun halaka su saboda ba ma son fasadi a ban ƙasa. To amma sai gashi kun bayyana a wannan lokaci ba tare da kun san ma za su tare ku ba. Ba ku zama na cikin shiri ba, kuma sai suka bayyana a gare ku, kuka yi wannan namijin ƙoƙari wajen halaka su. Lallai ya kamata a jinjina muku. Kuma wannan shine yake nuna cewar za ku iya yin aikin da ake so ku yi ko da ku biyu ne kwa za ku tafi. To amma dai za ku ƙara yin guzuri da abokanan tafiya domin ku ƙara samun ƙarfin gwiwa. Saboda haka yanzu sai ku ƙara sa himma, ku koma garuruwanku, ku je ku gaya musu abubuwan da suka faru da kuma shirin da za ku yi. Kuma ba a son ku ɗauki lokaci a wajen wannan shirin naku, domin ana son lallai ku yi ƙoƙari nan da kwana 2 ku shirya ku tafi. Sai ku wuce hanyoyin da na gaya muku wanda za ku bi. Za ku isa nahiyoyi nahiyoyi ne kamar yadda na gaya muku. Don haka ku ɗau guzuri isasshe. Da zarar kun koma gida kada ku ɓata lokaci wajen tafiya. Sai ya musu sallama ya ɓace. Dama kuma a daidai wajen da suke mararraba ce ta biraren biyu, wato birnin Madiyana da Babila. Don haka sai suka yi sallama da juna. Hamza ya nufi hanyar birnin su, shi ma Ayyad haka. Kowannensu ya keta a guje. Ƙurar tafiyarsu ta dunƙule ta fauce alƙalamina da nake rubutu da shi. Don haka ku ɗan jinkirta mana ko ku saurara mana masu sauraron mu, sai mun ƙara ɗora muku wannan labari wanda za ku ji yadda za su haɗa ƙarfin gwiwa da birnin Madiyana da Babila, ko kuma ma ba mu sani ba da wani birnin, wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi wa junansu mubaya'a wajen tafiya wannan gagarumin yaƙi wanda ake sa ran za su yi nasara domin su dawo wa da nahiyarsu martabarta da kuma addininsu na musulunci ya ƙarfafa, su dawo da zamantakewarsu mai kyau kamar yadda suke yi kafin zuwan iyayensu da kakanninsu. Kafin su zo iyayensu da kakanninsu suna zaune cikin ƙima da daraja.
Yanzu kuma suna kashe-kashen junansu. Wannan birni ya kashe, ya shammaci wancan ya kashe in tsafin ya motsa kenan. To sai ku saurare mu domin mu ɗora muku ci gaban labarin a kashi na 5 kenan, wanda insha Allahu za mu ɗora shi nan ba da daɗewa ba. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, domin da mun ɗora ci gaban shirye-shiryen ku ringa samun su cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Mun gode.